In sun ga za su iya, babu laifi. Yake cewa masallaci za su yi ittifaki akan cewa kullum sallah asuba za su karanta abin da ya kai kaza. Shikenan, in sun ga za su iya. Amma aka samu wani iri na ya zo wurin, to sai a rage. Tun da ni ba a yi ittifaƙin da ni ba a yi. Yawwa. Na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kamar yadda yake sunna ne a sallan farilla ana tsawaita raka'an farko kafin na biyu. A nafila ma ana yi mata haka?
Nafiya ai yadda ka ga dama za ka yi ta. Sallar nafila yadda ka ga dama ne, ka tsawaita iya isanka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana jan mutane ka yi la'akari da su. In kuma kana sallah kai kaɗai, wa idza salla wahdahu falyusalli kaifa sha. Kai sallah yadda kake so, don haka da tsawaitawanka da takaitawanka sai yadda ka ga dama. Babu laifi. Shi yasa ita a nafila za ka iya raka'a ta biyu ma ai abin nan, ka ɗauko sura, ka ɗauko wancan, ka sake dawo da wannan. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Baƙara, daga baya sai ya yi Nisa'i kafin ya dawo ya Ali Imran. Ka gane? Na'am, bismillah.
Malam, yanzu kamar ina sallan jam'i, ni ne liman, sai na karanci Fatiha na yi ruku'u, ba matsala?
Na'am. Na'am. Ana sallah mene?
Ni ne liman, sai na karanci Fatiha ko na yi ruku'u a sallan da ake bayyanawa.
Eh, yayi mana, amma kuma ai ka saba ma sunna. Me yasa ba za ka yi suran ba? Ba ka yi kulhuwa kawai ba irin nawa? Ka huta. Sai ka yi kulhuwa ai, kar a ce ba ka yi ba. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, sai ana bin liman sallah.
Ai yana daga cikin abin da nake gaya muku ɗin. Yanzu misali, idan har kawai ne za mu yi sallah a masallaci, ba yadda za a yi in zo sallar isha kuma karanta kulhuwa. Amma an yi karatu an gaji, ko ana so ya tafi gida, a daidai lokacin ba za ka zo ka ce za ka ɗebo doguwar sura ka karanta ba. Amma kuma ba za mu karanta Fatiha zalla a ce za a tashi ba, tunda sunna ita ce a karanta sura. Sai ka ɗauki yar daidai da mutane ka karanta. Yawwa, wanda ya koma gida ya je ya ɗora daga inda aka tsaya. Eh, na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, na ce ana bin liman ne sallah. Sai yana karanta sura.
Na'am.
Zai karanta allazina yuballighuna risalati llahi, sai ya ce wallazina. Za a gyara masa ko kuma?
Yawa, irin wannan yana cikin abin da babu matsala, abin da na faɗa ɗin. Kuskuren da to amma ya zama a irin wanda akwai a Ƙur'ani ne, shi za mu zo kansa a gaba. Shi ne wanda ba a sa wa mutum baki ko da ya yi kuskure, nan ba ruwanka. Ka gane ko? Akwai inda za ga a cikin bambancin ƙira'o'i akwai allazina da wallazina. Allazina takhadhu masjidan diraran da kuma wallazina takhadhu masjidan diraran wa kufran. To kaga sai mutum ya faɗi wannan, ba haka ce zaka gyara masa ba, saboda tunda duka a cikin Qur'ani. Ko abinda yake wato irin ta da ya, wa yawma nahshuruhum wa yawma yahshuruhum. Ka gane? Irin waɗannan to baka cewa zaka gyara wa mutum, kawai ka bar shi. Wannan za mu zo kansa a gaba. To amma shi me hukuncin shi liman ɗin yayi haka? Kai ba za ka gyara masa ba, saboda a Ƙur'ani ya karanta kuma akwai shi a haka. Ina fata ana fahimtar wannan. To amma shi liman ya halatta yana karatu da ƙira'ar wa yawma yahshuruhum, ya zo ya ce wa yawma nahshuruhum. Wannan za mu zo mu ji daga baya. Eh, na'am.
Malam, ana ƙarƙashin wannan mutum liman in zai shiga sallah zai iya faɗan da ruwayan da zai yi saboda mabiyansa su gane da wata ruwaya zai karanta.
Amma malam,
Babu laifi in mutum ya haka idan wayayyu ne sun sani. Wai yake cewa wai ya halatta idan mutum ya zo zai ja sallah sai faɗi da wace riwaya zai karanta? Eh, wannan tambihi ne ai, saboda kar mutane su zo yawwa su zo su ce ba haka ba ne. Wannan babu laifi.
Malam, yanzu kamar mutumin da ya zo ya ƙara kamar yana fassara ma a zuciyar shi, sai yake ce ahadu samadul lazi lam yalid wa lam yulad.
Eh.
Wannan lazi ɗin da ya ƙara ɗin.
A cikin Ƙur'ani in yana karatu?
Eh, yana karatu shi kuma wannan ya yana, a'a, karatun ƙira'a na zahiri na sallah a matsayinsa na liman.
Karatun ƙira'a ko karatun tunani? A'a, wannan in yi haka kuma ai wannan dole a tuna masa ai. Ai ƙari a cikin Alƙur'ani ko ragi. Ka fahimta? Canza abin da dama akwai shi ne wanda muka ce za ka iya shiru. Amma mutum ya ƙara ko harafi ɗaya ne a cikin Alƙur'ani ba za ka bar shi ba ai. Ka gane?
Saboda haka ya zai ce allazi? Saboda wancan a cikin hadisi ne a zo allazi, amma Allah tunda bai faɗe shi ba, kamar yanzu ai kai ne ka zo ka ce qul huwallahu ahad, sai ka ce huwallahu ahad, ka cire qul din, tunda yanzu ai kai ba annabi ba ne kuma ba da annabi ake yi ba, ya halatta ne? To ai Qur'anin ba naka ba ne, nashi ne, shi aka saukarwa, dole ka ce qul ɗin nan ko baka so. Yawwa, na'am.